Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, kashi na 12. Tana zaune ƙasan kafet sai kuka take yi, matar Uncle Umar ce take ɗan jijjiga ta cikin rarrashi, dadinta da ke gefe ya kasa cewa komai, haka mominta ma. Cikin ɓacin rai Umar ɗin ya fara magana, "Wallahi ba zan taɓa barin yaron nan ba, ni zai ce wa fasiki? Duk arzikin da yake taƙama da shi, wallahi idan na saka aka ɗaure shi babu mai ƙwatar shi. Uncle, ni na san kawai ya yi haka ne don yana son rabuwa da ni, ba ya da hujja. Kuma sai ya ƙarya da ni, ya kuwa san ko ke wace ce? Ka yi haƙuri uncle, kada ka yi masa komai. Ni ba ni ganin laifinsa wallahi, duk abin da yake ba a hayyacinsa yake ba, asiri aka masa." Asiri? Eh Daddy, domin wallahi ni na san ya Aiman baya cikin hayyacinsa. Baya cikin hayyacinsa amma yake kira na fasiki. Asirin nashi a kaina zai sauka? Dole in ɗauki mataki wallahi. Ka yi haƙuri don Allah uncle. Sajida, ki daina saka tsoro ko zazzafar soyayya a ranki domin za su miki illa. Auren naki kwanan shi nawa har za a ce an yi saki? Sakin ma har uku. Daddy ne ya ce ku bar maganar, zan yi bincike. Daga nan zuwa sati ɗaya zan gano meye dalili. A haka taron ya watse. Aiman yana kwance kan three-seater idanunsa a lumshe. Kana kallon sa za ka gane yana cikin damuwa. Sadiya ta fito daga side ɗinta, zama ta yi a ƙasa sannan ta yi masa peck a kumatu. Buɗe idanunsa ya kalle ta sannan ya miƙe zaune. "Kin fito?" "Eh yaya," ta faɗa sannan ta zauna gefensa. "Yaya, kwana biyu na kasa gane ka wallahi. Gaba ɗaya baka cikin hayyacinka." "Sadiya, yau fa kwana 3 babu Sabina, ba labarinta. Dole hankalina ya tashi saboda ba ta da lafiya. Allah ya bayyana ta." "Amin. Amma don Allah yaya ka rage damuwar nan kaji, please." Knocking da aka yi ne ya saka su kallon ƙofar. "Bara na buɗe," ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Tana buɗewa ta ga Umma da Malik tsaye, gabanta ne ya faɗi, ranta kuma ya mummunan ɓaci. "Me ya kawo ku gidana?" Sadiya ta faɗa ranta a ɓace. Umma ta ɗaga hannu ta kwaɗa mata mari tare da cewa, "Wace ce ke?" Jin haka ya sa Aiman tasowa da sauri. Ganin su Umma ya saka shi ɗan russunawa tare da cewa, "Umma, barkanku da zuwa." Sadiya dai har lokacin hannunta akan kuncinta. "Aiman, ina so wannan yarinya ta tattara komai nata ta bar gidan nan. Ƙarya take, ba Sadiya bace. Matuƙar kana jin magana ta, to ka gaggauta fitar da ita daga gidan nan." Shiru Aiman yayi dan ya kasa cewa komai. "Aiman, ka zaɓa ko ni ko ita." Da sauri ya kalli Umma ya kalli Sadiya wadda hawaye tuni ya ɓalle a kuncinta. "Umma, duk bata kai mu ga haka ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki shigo mu yi maganar a tsanake." "Aiman, Umma ba za ta shigo gidan nan ba matuƙar baka amince da cewar wannan za ta bar gidan nan ba." Malik ya nuna ta da hannu sannan ya ci gaba da faɗin, "Ka san dai Umma ta fi kowa son Sadiya ko? Tunda kaga Umma ta ce ba ita ba ce, to ya kamata ka yarda, kar ka biyo makircin wannan annobar, kada ka ƙara ce min annoba. Ina ganin mutuncinka yaya Malik," ta faɗa muryarta cikin kuka. "An faɗa, ke annoba ce a cikinmu domin zuwanki ya ruguza duk wani farin cikin family ɗinmu." Cikin gunjin kuka ta ce, "Daman dole ku ce haka, yaya Aiman, duk wannan abin suna yi ne don kawai na faɗi gaskiya. Ta ya zan wa Umma sharri kuma ga family ban ma kowa sharri ba sai ita." Kuka ta ƙara rushewa da shi sannan ta yi ciki da gudu. "Aiman, kai nake jira," Umma ta sake faɗa. Gaba ɗaya hankalin Aiman ya tashi. Kallon Umma ya ce, "Umma, ni fa ina ganin asiri aka yi wa Sadiya. Amma wannan ba halinta ba ne ba. Ƙarya ne, asiri? Haba, ta ya zan yadda wannan aikin asiri ne? Umma, kada ki manta asiri ma ya ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu su waye da ba zai ci mu ba?" Aiman, amma a rasa wanda za a yi wa asiri sai Sadiya? "Ƙwarai Umma, idan kun lura, ai so ake a raba ku, ko in ce an raba ku. Kuma ki duba ki ga yadda Momi ta tsani Sadiya, haka ita ma Sadiya ai ba ta son Momi tun a rasuwar Afrin. To amma ni zargina akan Momi yake, tana son raba ku da Sadiya ne sannan ta raba ki da danginku. Daga ƙarshe kuma ta wulaƙanta Sadiyar." Umma ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Idan kuwa haka ne, Karima bata min adalci ba. Kuma kai ma Aiman da laifinka. Kunyata ni da har ka saki Sajida har saki uku." "Umma, mu bar maganan nan. Ki yi haƙuri, ya wuce. Kin san ina son Sadiya kuma ta nuna ba ta son Sajida. Bayan nan kuma akwai dalilin da bani faɗar shi. Shikenan, Allah ya kiyaye gaba. Yanzu mu koma batun Sadiya." "Amin Umma. Amma ina son ki lura da wani abu. Idan har ba Sadiya ba ce wannan, ta yaya ta san komai game da Sadiya kuma ta san komai game da family ɗin? Wannan ma abin dubawa ne. Kawai dai sun cuce ta Da suka asirce ta. Ina tunanin akwai haɗin bakin wannan likitan. Ni na fi so ne komai a tsanake. Yanzu dai kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya sa asirin ya karye. Amin ya Rabbi. Aiman, idan ba damuwa ina son na ganta domin duk na ji ba daɗi. Ka san ina son Sadiya kamar yadda nake son Malik da Nazir. Umma, ku shigo ku zauna sai in kira ta. Kar mu ta tsayuwa. Wato kai Malik ko gaisuwa ma ba za mu yi ba saboda ranka a ɓace ko? Murmushi Malik ya yi tare da cewa ai lamarin Sadiyan ne abin tsoro shi yasa. Murmushi kawai Aiman ya yi. Bayan sun zauna akan kujerar falon, shi kuma Aiman ya haye upstairs don ya kira Sadiya. Har lokacin da ya shiga ɗakin nata kuka take, fuskar ta yi jajir abin ka ga farar fata. Zama ya gefenta tare da janyo ta jikinsa. Ki yi haƙuri sweetheart, ranta ne ya ɓaci, amma yanzu tana falo, ki je don Allah, ta ce tana son ganin ki. Ƙara langwaɓewa ta yi a jikinsa tana shashsheƙar kuka ta ce wallahi darajarka kawai nake gani yaya Aiman, amma yau da babu abin da zai hana ni tsinka wa Umma mari. Shi kansa sai da ya ji wani iri domin furucin ta ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Haba Sadiya, Umma ce fa, har yanzu Umma tana ƙaunar ki. Ni kuma ita ce macen da na fi tsana a kaf duniya. Ki daina faɗar haka please, wallahi ba na son ta, kawai ka ce masu su bar min gida. Haka yayi ta lallaɓa ta amma ta ƙi, sai ya haƙura ya tashi ya fita ya samu su Umma. Yana zama Umma ta kalle shi ta ce ta ƙi fita ta fito ko? Eh Umma, lamarin Sadiya sai dai addu'a kawai. Haka ne Aiman, insha Allahu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan duƙufa wajen yi mata addu'a asirin ya karye. Kuma kai ma kar ka fasa yin addu'a. Kullum ina cikin yin ta Umma. Ina kuma Sabina, ko ita ma ka sake ta? Umma, Sabina ta ɓata yau tsawon kwana 3 kenan. Babu ita babu labarin ta. Subhanallah. Kai reporting a police station? Malik ya tambaya. Sadiya kuwa ta fito daga ɗakin nata ta laɓe tana jin abin da suke faɗa. Eh, na yi reporting tun a ranar ma. Allah ya bayyana ta. Umma ta yi magana tana miƙewa tsaye. Umma, har tafiya? Gashi ko ruwa ba a kawo maku ba. Babu komai Aiman, kar ka damu. Ai daga gida muke. Ni ma zan samu in zo insha Allah. Bara na zo na kai ku gida. A'a, ka yi hutawarka, a motar Malik muka zo. Ya yi mota kenan shine ko ya kira ni in zo in gani? Aiman ya faɗa yana kallon sa. Ina ta ƙoƙari wajen ganin na yi hakan, amma sha'anin Sadiya ne ya saka muka manta wallahi. Ba damuwa, mu je wajen sai in gani. Tare suka jera da Malik, ita ko Umma tuni ta yi gaba. Suna fita Sadiya ta sako tare jin tsaki. Ƙananan 'yan iska. Har da wani cewa Allah ya bayyana ta. Sabina kuwa ai sai dai wata amma ba wannan ba. Komawa ciki ta yi ranta a ɓace sosai, ta janyo waya ta kira Momi Karima. Duk abin da ya faru ta kwashe ta faɗa mata. Momi kuwa cewa dai Sadiya ki kwantar da hankalinki. Aiman naki ne har abada. Kuma duk abin da za su yi wallahi ba za su iya raba ki da Aiman ba. Ita kuma Sabina da take magana aikin na shafe labarinta. Kuma shi Aiman ɗin shine ke yawan magana a kanta ko? To ki bani kwana 3. Wallahi sai ya daina maganarta, sai ya manta wace ce Sabina bare alaƙar da ke tsakaninsu. Ke dai abu ɗaya nake so da ke shine ki dawo min da soyayyar Aiman domin har yanzu ina son Aiman kuma ni na haife shi, ina son kayana. Amma Momi aka ce baki bace kika haife shi, sawa kuka yi aka sato maku shi. Sadiya, wannan labari ne mai tsawo. Ke dai za ki ji labarin komai idan har kin yi ƙoƙarin dawo min da soyayyar ɗana. To Momi, kar ki damu, insha Allahu sai na dawo maki da soyayyar shi. To shikenan, ki kwantar da hankalinki ke dai, sai mun yi waya. Sallama suka yi ta katse wayar, zama ta yi kan gadon tare da dafe goshi. Ɓangaren Aiman kuwa yana ƙofar gidan shi tare da su Umma bayan ya yi wa Malik murnar sabuwar motar da ya saya sun ɗan taɓa hira. Kafin su yi sallama ya ce zai zo insha Allah har gida su gaisa da amarya. Da yake Malik ɗin yana da gida a nan Kano. Suna tafiya ya nufi hanyar shiga gida. Jin an ce yallaɓai ya saka shi saurin juyowa. Mai gadin da ke gadin maƙotansu ne ya ƙaraso tare da gaida shi. Yallaɓai, lokacin da mai gadin gidanka zai tafi ya bani sallahu. Ba ka faɗa min ba? Eh yallaɓai, dama akwai abin da ban faɗa maka ba. Ok, ina sauraron ka. Aiman ya faɗa yana kallon sa. Shi kuma ya faɗa masa komai. Bayan ya koma sai da ya shafa masa sannan Sadiya ta sako, don ko har da shi ta ɗauki fushin. Da sallama Saudat ta shiga gidan su Hairat. Hairat da ke wanke-wanke ta aika mata harara sannan ta amsa sallama a ciki. Na san na yi laifi amma a yi min afuwa ƙawata, ta faɗa tana neman zama. Hairat ta ce, Umma na ciki sai ki shiga ku gaisa. Murmushi ta yi sannan ta shiga ɗakin. Bayan sun gaisa da Umman Hairat ta fito ta ja tabarma ta shimfiɗa. ‘Yan mata, Sannu matan aure ‘yan rainin hankali, mu ma dai auren nan mun kusa yi. Allah ya nuna mana, wallahi Hairat ina ta so in zo. Ai babu abin da zaki faɗa min in yarda, tunda kina zuwa gidan Umma da kuma gidanku. Kin san Allah rabona da gidanmu da kuma gidan Umma tun ranar da na zo Sai yanzu kuma ina zuwa gida na ce bara in fara zuwa nan kafin na je gidan Umma. Kuma ke ma ai fushi nake da ke dan baki je gidana ba. To ta ya zan ji ƙarfin gwiwan zuwa gidanki ke ma baki zo ba? Haka Sadiya ta yi min rashin mutunci da na tare ta ina murnar ta dawo. Ai Sadiya ta zama abin da ta zama. Ita ce dalilin dawowar mu fa. Kin ga wulaƙancin da ta yi min? Na je da gudu na zan yi hugging ɗinta, ta ce min wai in matsa kar in saka mata datti. Dariya Saudat ta ɓaɓɓaka sosai sannan ta kalli Hairat ta ƙara tuntsirewa da dariya. Ni fa bani son iskanci, ya isa haka kuma. Cikin dariya Saudat ta ce, ai abin ne abin dariya, gaskiya ta ƙaro wulaƙanci. Ai ranar na ji na muzanta sosai. Yanzu dai ki yi ki gama mu je gidan Umma kafin ki kashe ni da dariya. Oh, daman ba nan kika zo ba kenan. Wallahi nan na zo, na fi so ki gama in ji labarin a tsanake. Na kusa ai, wai ni yaushe za ku koma? Ai ina jin mun dawo nan, dan na ji yana ta neman transfer. Gaskiya kam nan ɗin zai fi. Haka suka ci gaba da hira har sai da Hairat ta gama wanke-wanke ta yi wanka sannan suka nufi gidan Umma. A tsakar gida suka tarar da ita da Islam na kan cinyarta, sai wata mata a gefe. Har ƙasa suka tsugunna suka gaida Umma sannan suka gaida matar. Saudat kuwa ta ƙara saddar da kai. Ita a dole tana gaban suruka. Umma, kamar Islam? Hairat ta yi tambayan. Eh, ita ce ta dawo. Murmushi ta yi ta ce, ba dan ‘'yata ba ce da sai in ce wannan ƙatuwar za a saka a cinya. Ita ma Umma murmushin ta yi tana faɗin, ai auta ce, dole a lallaɓa ta. Gaskiya kam, Hairat ta faɗa tana janyo Islam ɗin. Kin gane ni? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Umma, wai har ta manta ni? Eh, yarintar kenan. Nuna Saudat ta yi sannan ta ce, wannan fa kin san ta? Ita ma girgiza kai ta yi alamun a'a. Saudat murmushi kawai ta yi. Jin sallama ne ya saka su yin shiru. Aiman, bismillah shigo, Umma ta faɗa tana kallon suran. Da sallama ya sawo kai ya shigo. Kujera aka bashi ya zauna aka gaggaisa da shi. Sannan Umma ta ce, ga Islam dai an dawo da ita. Jin haka ne ya saka Hairat saurin miƙewa sannan ta ja hannun Saudat ta ce, Umma, bara mu je gidan Saude mu dawo. To a dawo lafiya. Amin Umma. Bayan sun fita, Umma ta mayar da idanunta kan Aiman tare da faɗin, Aiman, ko baka ji abin da na faɗa ba ne ba? Umma, ina ji. To amma ai mu ba riga ba ne, bare su cire mu kuma su saka mu a duk lokacin da suka ga dama. Sai lokacin matar ta maraice murya tare da cewa, wallahi yarinyar nan har ta rame saboda wahala. Yarinyar nan da haskenta amma yanzu duk ta zama wani iri. Gashi a can ba karatu ba wata cima mai kyau. Shi yasa na dawo maku da ita. Na bar maku ita ta samu rayuwa mai daɗi sai in riƙa ziyartar ta. Dan Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru a baya. Ba zai yiwu ba, kin ga ki ɗauki ‘yarki ku tafi da ita. Ba mu so. Mu ma muna addu'a Allah ya kawo mana namu. Da sauri Islam ta matsa jikin Umma tana faɗin, Umma, da ke zan zauna, ni dai ba zan koma ba. Rago ce tana faɗin, kada ki damu kin ji, mu ma muna tare da ke. Kanta ta tura tana ɗan ɓoyewa a bayan Umma. Aiman, ko dan Islam ɗin dan Allah ka yi haƙuri a bar tuna baya. Kuma kaga Sadiya ma za ta ji daɗi idan ta ganta domin tana matuƙar ƙaunarta. Umma, idan na karɓi Islam ta dawo daga baya ta sake yin abin da ta yi fa? Ba ma za ta yi ba. Kai dai ka yi haƙuri domin ita kanta Islam ɗin ta fi son zama da mu. Shikenan, amma wallahi idan suka ƙara da wata magana ba zan yarda ba. Zan iya maka su a kotu, don haka a yanzu ma sai an yi yarjejeniya a rubuce. Duk wannan ba matsala ba ne, idan za ka tafi sai ka tafi da ita, don Sadiya za ta yi matuƙar farin ciki da ganinta. Yana cikin mota yana driving, Islam kuwa tana gefe tana kalle-kalle. Daddy, za ka maida ni school kuma zan ci gaba da cin daɗi? Zan maida ki Islam, karatu sai kin yi har kin ture. A can garin ba ku cin kayan daɗi? Ba ma ci, kullum tuwo da fura. To ki sha kuruminki. Yanzu naman kaza da beef da duk sauran kayan daɗi idan kin gani kina so to ki faɗa min, kin ji? Kai ta ɗaga alamar to, sai da ya kai ta Sahad Store ta kwashi chocolate da ice cream sannan suka fito. Kai tsaye ƙauyen su mai gadi ya nufa. Sun sha tafiya sai da ya yi bikonsa gami da bashi haƙuri sannan suka taho tare. Kafin su taho kuwa sai da ya bashi kayan abinci da ya saya sannan ya bashi 10,000, da ƙyar ya amsa. Suna zuwa gida kuwa shi ya buɗe masu gate, bayan sun shiga ya rufe sannan ya buɗe ɗakinsa da ya gama gajiya da ƙura ta ko'ina. Ai kuwa a yammacin ya hau gyara ba ji ba gani. Su kuwa suna shiga tana zaune a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana ganin shi ta taso da sauri ta yi hugging ɗinsa tare da karɓar babbar baƙar ledar da ke hannunsa. Kallon trolley ta yi tare da faɗin, wannan kuma daga ina? Ko ɓata ta yi? Murmushi ya sannan ya ce, da gaske baki gane ta ba? Girgiza kai ta yi sannan ta ce, wallahi ban gane ta ba. Islam ce fa, ɗiyar da kika riƙa tun tana ƙarama. Islam ita ce ta zama babba haka? Eh, ga ta nan dai. Har kin kasa gane ta, gaskiya kam. Amma nan za ta zauna ko gidan mommy?
A nan za ta zauna fa. Ɗan jim tai sannan ta ce, "Okay, ba damuwa, bari a gyara mata ɗakin Sabina ko?" Ta tambayan tana kafe shi da ido. "Kawai ki gyara mata duk wanda ya dace." "Okay, an gama, darling." Tana gama faɗa ta haye sama cikin murna, Mummy ta yi maganin Sabina. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Aiman baya maganar Sabina, haka kuma babu wanda ke masa, tunda daman dangin su ba su ƙaunar ta. Al'amin ma baya yi masa, tamkar wanda aka rufe wa baki. Islam an saka ta a makaranta, sannan ya ɗauko malami yana mata ɗoran karatun Alƙur'ani da hadis da kuma sira. Sai Saturday and Sunday ana mata extra lesson a gida. Sadiya duk dai ba ta jin daɗin dawowar mai gadi da Islam, amma tana ƙoƙarin dannewa don kar Aiman ya gane ya yi fushi da ita. Bayan wata 2, suna zaune su uku suna breakfast. Sadiya dai kaɗan take ci. Aiman ne ya lura da haka, ya tambaye ta, "Bana jin daɗi, kusan sati guda abinci baya min daɗi. Yaya Aiman, ga kasala, ga wani irin juwa da nake fama." "Amma me yasa baki faɗa min ba mun je asibiti?" "Bana son ɗaga maka hankali shi yasa." Kin faɗar shine damuwa. Kin san dai bana ƙaunar a ce baki da lafiya kuma babu wani magani. Me yasa zaki min haka? To kayi haƙuri don Allah, insha Allahu zan gyara. Ki tashi ki shirya yanzu mu je asibiti saboda 12 p.m. malamin Islam zai zo. Kuma kin ga ba za mu bar ta daga ita sai mai gadi ba. Bayan ta shirya, Islam ɗan ƙaramin hijab ta zuba, suka nufi asibiti. 2 hours later, suna zaune a ofis ɗin likita. Bayan ya gama rubutu a kati, ya ɗago yana murmushi ya ce, "Congratulations, matarka tana ɗauke da juna biyu tsawon wata 1 da sati 1. Alhamdulillah," shine abin da Aiman yake ta nanatawa. Ita kwa Sadiya ta sauke idanunta ƙasa saboda kunya. A hanya kuwa sai tambayar ta yake abin da take son ci, amma ta ce ita babu komai. Tun a mota ya fara kiran Al'amin ya faɗa masa, sannan ya kira Umma ma. "Yaya Aiman, duk ka saka ni jin kunya. Wai su waye kake faɗa?" "Oho, ke dai ina ruwanki?" "Oh, haka ma zaka ce bayan kana ji likita ya ce kar a saka ni a damuwa. I'm sorry, sweetheart." Murmushi kawai tai. Bayan sun ƙarasa gida har mai lesson ɗin Islam ya zo, don haka suka shige ciki, ita kuma ta tsaya. Suna shiga ya hugging ɗinta. "Sadiya, ina son ki fiye da komai a rayuwata. Kin min abin da ba zan manta da ke ba. Ɗakin babies ba zai tafi a banza ba. Ina son ki, Sadiya. Na rasa ta yaya zan bayyana miki." Ita ma ƙanƙame shi ta yi tana faɗin, "Ko baka faɗa ba na sani, yaya Aiman. Shi yasa ni ma na fi ƙaunar ka fiye da komai a kaf faɗin duniyar nan. Kin ga yanzu dole mu samo 'yar aiki saboda ba za ki riƙa wahala ba." "Haba yaya Aiman, ni dai bani so. Sauran mata ma suna da cikin amma suke komai, ni dai ban yarda da 'yar aiki ba. Haka ƙurum ta riƙa gane min kai." Ganin ta ɓata rai ya saka shi cewa, "Shikenan, na fasa." Murmushi ta yi mai bayyanar da farin cikinta. Yamma tana zaune akan kujera tana yankan farce, shi kuma Aiman yana kwance kan three-seater yana kallo, suka ji knocking. Har za ta miƙe Aiman ya hana ta. Da kanshi ya tashi ya je ya buɗe. Matar da ya gani ce yake ƙoƙarin gano ko wace ce, dan yana ganin kamar ya san fuskar a wani wurin. "Shigo, bismillah, tana ciki," shine abin da ya faɗa yana matsawa don matar ta samu damar shiga. Sadiya ma bata gane ta ba, amma ta tashi cikin girmamawa. "Bara na kawo maki ruwa," shine abin ta faɗa tare da wucewa kicin. Shi ma Aiman ɗakin yayi ƙoƙarin wucewa don ya bar su su gana. Sai matar ta yi saurin cewa, "Aiman, ya zaka tafi ko baka gane ni ba ne?" Dawowa ya zauna yana ɗan murmushi ya ce, "Ina tunanin inda na san ki amma na kasa tunawa. Ni ce mahaifiyar Sabina." Ta yi maganar daidai lokacin da Sadiya ta fito hannunta ɗauke da plate da glass cup. Sai gorar ruwa da lemo. Gabanta sosai ta ji ya faɗi jin an ambaci sunan Sabina. "Na yi tunanin kuna can ba ku dawo ba, tuna kusan wata 4 kenan. Shi ne na ce bara na zo na gani ko kun dawo, ashe ma kun dawo ɗin." Sadiya a lokacin ta ajiye plate ɗin a gabanta, sannan ta ce, "Ki sha lemo." "Na gode," mama ta faɗa sannan ta ƙara cewa, "Ya ban ga Sabinar ba, ko ba ta nan ne?" "Gaskiya ban gane wace Sabina kike nufi ba," Aiman ya faɗa yana kallon ta. Gaban ta ji yayi mummunan faɗuwa, ta kalli Aiman ta ce, "Ban fahimci zancen ka ba. Sabina ƴata da kake aure. Kai ka fita da ita waje don a yi mata aiki." Kallon Sadiya yayi sannan ya ce, "Sadiya, ko dai kar ka kira ni mahaukaciya Aiman, ka faɗa min gaskiya idan Sabina ta mutu." Ta furta hawaye kwance a fuskarta. "Don Allah ki daina kuka, ki min bayanin yadda zan fahimce ki. Ko daga sunan ai za ka fahimta tunda matarka ce. Aiman, don Allah ka faɗa min gaskiya, ina Sabina?" "Gaskiya bamu san wace Sabina kike nufi ba. Sai dai ko ba nan aka miki kwatance ba," Sadiya ta faɗa tana ɗan hararta. Mama kallon Sadiya ta yi tare da faɗin, "Ko kwatance na bai zama daidai ba, tabbas wannan shine Aiman da yake auren ‘yata Sabina." Shi dai Aiman gaba ɗaya kanshi ya kulle. Ƙarshe dai basu rabu da mama cikin sanyi ba, domin cewa tai sai ta maka su a kotu.
Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.